Abban Sojoji, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 10. A littafin da ya gabata, littafi na 9, mun dakata ne daidai inda ɗaukar wayar yayi ya shiga laluban namban cikin contact ɗinsa, da ƙyar dai ya gano ta. Dannawa namban kira yayi ta soma shiga ba ɗaga ba. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Katsina State. Kwana 3 kenan da sallamo su daga asibiti, an ba su magungunan da za su rinka sha na tsawon wasu kwanaki. Sun dawo gidan tsohuwa dama kuma wurin da suke zaune a wani tsohon gida wanda ya jima ma da fita hayyacinsa saboda tsabagen talauci. Babban matsalar da suke fuskanta rashin abinci, gashi doctor ya ce suna buƙatar su samu abinci mai gina jiki sosai. Duk sun rame bayin Allah, ita kanta tsohuwar ta rasa ma yaya za ta yi da su, ita ke fafutukar yadda za ta samu abin da za a ciyar da su. Dama ƙosai da koko ne take yi da safe, shine sana'arta. To sakamakon rashin lafiyarsu komai ya ƙare mata, jarinta ma ya karye, komai ya ƙare kakaf. A wani kunkunin ɗaki ne suke kwana, gidan ɗaki biyu ne dama, ta ba su ɗaya suke kwana, ita kuma take kwana ɗaya. San ma babu komai a ɗakin, kamar kango haka ma yake. Yar jakar kayan su ce, sai wata ma gwaigwayayyar katifa wadda ko kyauta aka ba mutum ba zai amfani da ita ba. Husanna na kwance a samanta, idonta a rufe, ga busassun hawaye a fuskarta. Kana ganin ta kasan ta ji jiki, har yanzu akwai wasu raunuka a jikinta. Shigowar Jihad ta yi da ledar ruwa a jikinta alamar alwala ta yau. Da lemar ruwa a jikinta alamar alwala ta yau. Cikin jakar kayan sun ta ɗauko wata tsohuwar hijabi ta sanya, ta shimfiɗa wankakken ɗan kwalinta a ƙasa, kasancewar ba sa da abun yin sallah. Kabbaran sallah ta yi ta shiga karanta Fatiha saboda sallar isha'i ce, karatu a bayyane ake yin shi. Ta kai raka'a ta biyu kenan ta ji muryar Husanna tana faɗin, "Serish, Serish, ina so na je wurinta, ina son na ganta, ni dai a kai ni wurinta, ba zan zauna a nan ba." Sallah take amma hankalinta a tashe yake saboda sanin cewa Husanna na da ciwon hauka, in ta fara ba wanda ya isa ya dakatar da ita. A firgici ta farka tana kiran sunanta, tashi ta yi a fujajen, ta nufi hanyar fita ɗakin cikin sauri. Jaɗin ta katse sallar saboda gidan da suke ciki bai da ƙofa, buhu ne aka yi ƙofar da shi, in kuma Husannan ta fita hanya za ta miƙa. Riƙo ta yi da ƙarfi ta janyo ta, nan fa suka kacame da faɗa, dama haka ake fama da ita, ga wani irin ƙarfi da take da shi saboda ba ita kaɗai ba ce. Cikin kuka jaɗin ke cewa, "Don Allah ki daina, ki daina, ki daina yi so ki daina, don Allah ki daina. Ya kike so ma na yi ne da kaina? In ni ma jiran kiran nata nake yi, ki haƙuri ki zauna." Muryar ta har rawa yake wurin faɗin, "Ni ita nake son gani, ki kai ni wurinta ko ki ce mata ma ta zo yanzun nan. Husanna na son ganin ta, don Allah." Ganin da gaske Husannan fita za ta yi yasa ta ƙara ƙanƙame ta. Aiko ba ta yi wani aune ba ta ji ta yi wurgi da ita, sai ga ta nan baje-baje a ƙasa. Nan take kuma goshinta da hancinta duka suka fashe, jini ya soma fitowa. A guje Husannan ta fito, jikinta daga ita sai ɗaurin gaba, kanta babu ɗankwali, sai tarin uban gashin da ke gare ta mai yawan gaske, ga tsayi irin mai buzu-buzun nan ne mai ƙananan ya zuba mata har side by side ɗin fuskanta. Tana gab da za ta fito tsohuwa ta shigo gidan, hannunta ɗauke da kwano ta samo musu amma abin da za su ci ne. Ai kuwa karab suka ci karo da Husanna, tuni kwanon wannan tsohuwar yayi sama ya faɗo ƙasa, wainar da ke ciki ta zube cikin ƙasa. Saboda tsabagen takaici yasa tsohuwa ta fashe da kuka, cikin kuka ta ce, "Kin san wahalar da na sha kafin na samo muku wannan wainar? Sai da aka yi min wulakanci da girma na da shekaru na kafin na aka ban ita bashi, amma kalli kalli yadda kika zubar da ita ƙasa." Kasa da sa magana ta yi cikin ƙunar rai. Tsayawa Husanna ta yi, jikinta ya yi mugun sanyi saboda ita ba a cikin hayyacinta ta yi ba. Hasali ma ta ma manta me ya faru ma dai, kawai dai ta ga tsohuwa na kuka a gabanta. Nan ta shiga tambayar ta me ya faru, me yasa take kuka. Fitowa jaɗin ta yi, ita ma tana shekar kukan. Juyawa Husanna ta yi tana kallon ta cikin mamaki ta ce, "Wai me yake faruwa, me yasa kuke kuka? Please tell me." Ƙarasawa jaɗin ta yi gaban tsohuwa cikin lallami ta ce, "Ki haƙuri don Allah, kin sha wahala sosai a kanmu, duk da ma bake da wata alaƙa da mu, a kanmu babu irin wulaƙanci da ba a yi miki ba, amma kika ƙara ki jure, amma kike jurewa, to ki ƙara jurewa, insha Allah wahalar ki ba za ta tafi a banza ba, Allah zai kawo mana mafita."
Tana gama faɗan hakan ta ƙarasa inda kwanon wainar yake kife a cikin ƙasa. Tsugunawa ta yi ta kwasa ta soma ta ɗauki na ukun, ta ɗauki guda ukun saman. Kasancewar bata shiga ƙasa sosai ba shi, kwasowa ta yi ta zuba a cikin kwano ta miƙe da nufin ta je ta wanko. Cikin sauri tsohuwa ta riƙo hannuwanta tare da cewa, kin ma manta lalurar da ta same ki? Idan har kika ci wannan wainar ciwon ki zai iya dawowa. Ki aje a kawai, zan je na samo wani bashi tunda dai ba zan bar ku da yunwa ba. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, tsananin tausayin kansu ne ya biya ƙara kama su. Juyawa tsohuwa ta yi za ta fita, ja ta ce, don Allah ki ƙara mana wayar ki mu kira Serish, dama saboda ita ne haukan Hussein ne tashi. Tsohuwa ta saka hannu a haɓar zaninta ta zaro 'yar Nokia ɗinta wadda ake kira da Rakani Toilet ta miƙa wa Jaɗin tare da cewa, na ma manta in faɗa miki, na ga kiran wannan namba da Serish ɗin ke kira da ita ban ɗauka ba, yanzu sai kira take. Wani irin farin ciki ne da baibaye su jin cewa Serish ɗin ta kira su ba su ɗaga ba. Karɓar wayar Jihad ta yi tare da riƙe hannuwan Husanna ta ce, mu shiga ciki mu kira ta. San ma Husannan ma ta kasa rufe bakinta, burinta kawai ta ji muryar 'yar uwarta. Akwai abubuwa da yawa da take so ta faɗa mata waɗanda ke damunta. To, Abuja, message ɗin Fawan ne ya shigo wayarsa, karantawa ya kai kana ganin kana kai kana ina. Message ɗin Fawan ne ya shigo wayarsa, karantawa ya kai kana ina, ga nan za mu fara ɗamin, ka shigo ciki za mu fara ɗamin. Murmushi ya saki tare da miƙewa ya shiga ciki, samun su yayi kowa ya hallara a dining table. Zama yayi shi ma bin su yayi da kallo, kowa ya shirya tsaf. Twins na sanye da kimono. Irfan da Jabir kuma na sanye da jallabiya fara. Kanal Yusuf ya kimtse cikin gajeren wandonsa, haka Khalid da Jabir ma. Cikin girmamawa ya shiga gaishe su, amsawa suka shiga yi kafin kowa ya soma jiran isowar Tukur mai aiki don a yi sabin ɗinsu. Ɗagowa Khalid ɗin yayi ya kalli su twins ya ce, oh shegantaka iri-iri, yanzu ku wannan har abun sawa ne a ƙirji a waje, ƙirji a waje, gwiwoyi ma a waje. Ya ƙarasa magana na jiran amsa. Kai kuma uban sa ido, na ga cewa duk maza muke, kai ma kuma in ka so you can wear your shoe. Nobody will disturb you. Jabir ne ya yi maganar yana hararansa, shi ma Khalid ɗin hararansa ya ce, I am talking to you, stupid, mind your own business, if not you will see the rest. Dariya Irfan yayi, kai kuma ka cika faɗa kamar kaji, kai kun cika fitina wallahi. Fawan ya ce, kaji fa ka ce, just like a woman, ina laifin ma ka ce kamar zakaru. Dariya suka yi su duka, sai lokacin Kanal Yusuf ɗin ya soma bakinsa a ciki. Twins kun burge ni da ba kuma sa baki ba, halin girma kenan. Tafe baki Fawan yayi, a ina girman yake a ta nan? Kalle su fa kamar ma mata. Aryan ya tara uban gashin kai gayi nan ya sauka har kafaɗarsa kamar wata mace. Tsaki Jahan ɗin ya ja jin an taɓa masa rabin ransa, don haka ma ya ce, tabarakallah masha Allah, aniyar ka tabi ka, kuma ya je ya tara sumar, ai sumar kansa ne ba naka ba. Cike da jin dariya Fawan ya ce, nasa ne, amma ka sani duk ranar da babban yaya ya dawo wallahi duk sai kun aske kawunan nan naku. Ni na san cewa dole ne aske. Ambatan sunansa ya sa duk sauran jin bugun zuciya. Murmushi Junaid ɗin ya yi tare da cewa, you have to get ready cause he informed me about his coming very soon. Shiru suka yi gaba ɗayansu kamar malam ya ci shirwa. Ayan ya ce, are you serious about what are you saying? Cikin tashin hankali ya yi magana. Junaid ya ce, of course. Kallon juna suka yi shi da Jan cikin rashin natsuwa. A daidai nan sai in ta karasa, dama bacci ne ya kwashe ta. Bayan ta gama sallar isha'i sai faman yan kame-kame take. Ta yi tunanin za su yi mata faɗa amma sai ta same su tsit, kowa shiru. Tun da dai aka ambaci sunan babban yaya shi kenan jikinsu ya yi la'asar. Gaishe su ta fara yi sannan ta ɗan jinkirta tana jira ta ji me za su je. Yusuf ne ya ce, ka zuba min farfesun naman nan a sa min romo sosai, sai a haɗa min da sliced bread a sama. Ta amsa da to, ta fara zuba masa ta miƙa mishi. Twins suka ba da umarni aka sa musu sakwara da miyar egushi wanda ta ji naman ganda ɓaro-ɓaro a kanta. Haka ta zuzzubo musu shi.
Sai kamshi ke faman tashi. Ya kamata bi sauran ma ta sassanya musu wasu fatan doya, wasu fatan wake da waye-waye. Shi dai kan Junaid dai farfesun kifi ne ya ce a sanya mishi. Har Fawan ma na jansa faɗa. Ƙarasa abinci yayi sai farfesun, ka rasa abinci sai farfesun kifi, salon ma ka je ka yi ta ƙarni. Ya ja tsaki. Murguɗa masa baki yayi tare da cewa, "Ina ruwanka da ni? Ai ni na ga dama zan ci farfesun kifi. Kai kan ba kana son ka zaɓi abin da zaka ci ba, to me kuma naka na sa min ido?" Bai ƙara cewa wani abu ba, yi shiru. Binsa ta yi tana kallo. A haka da ta bi su ɗaya bayan ɗaya tana ajiye musu kwaf mai ɗauke da abun sha a ciki. Sun natsu suna ta tura abinci a cikin cikinsu. Wayar Junaid ne ta shiga ringing. Tissue ya yago ya goge hannunsa, sannan ya ɗauki wayar daga cikin aljihunsa. Ganin namban ɗazun ya sa shi ɗagawa saboda dama jiran kira yake yi. "Amma ka san dai an hana mu picking calls where we are eating food. So you break the rule now. You break the rule now." Fawan ne ya yi maganar yana kallon sa. Hararsa Junaid ɗin ya bai ce komai ba saboda ya san ya sanya waya a kunnensa. Ji yayi kiran ya datse, hakan na nufin flashing ne aka yi masa kenan. Bin kiran yayi, tana fara ringing aka ɗaga. Sa wayar a hands free yadda kowa zai ji me ake cewa. Sallama ya sannan ya saurara yana jiran mai wayar yayi maganar. "Assalamu alaikum yar uwa, ja ce muna ta jiran ki tun kwanaki baki kira mu ba, me yasa?" Saboda tsabagen ruɗin jin muryar Jihad ya sa Series ɗin sakin kwaf ɗin da ke a hannunta wanda ta zuba wa Ayyan kofi a cikinsa. Nan take ruwan kofi a cikinsa. Nan take ruwan kofi ɗin nan ya ɓarar masa a hannunsa har ƙirjinsa ya tsalle ya ɗiga. Tsananin zafi ya sa shi fidda wani sound mai ƙarfi. Hakan ya sa Junaid ɗin katse wayar da yake yi saboda ganin halin da Ayyan ɗin ya shiga. Gaba ɗayansu sun razana, musamman ma Jan wanda rai a ɓace yunƙura ya miƙe ya sharara mata mari har sau uku at the same time. Cikin ƙunar rai yake cewa, "Wannan wani irin rashin hankali ne? Twin brother ɗina wa kake so ma ka halakar? Mutumin da ko sauro bai ma taɓa cizon fatarsa ba, sai ka kai ne zaka zo ka ce zaka illatar da shi? Banza sha sha sha." Ba ƙaramin zafin marin nan sai in ta ji ba, don kuwa har hancinta sai da ya fashe. Cikin kuka take ba su haƙuri, "Ku yi haƙuri, ba da sani na hakan ya faru ba, ba zan ƙara ba." Tsawa Fawan ya daka mata, "Haƙuri fa? A wannan babban laifin da aka aikata za mu yi maka haƙuri? Dole ka ɗanɗani kuɗar ka kasancewar a gidan abban sojoji kake aiki." Duk sai Junaid ya ji jikinsa ya yi sanyi ganin yadda ma mai aikin yake ta zubar da hawaye, amma ba yadda zai yi, kuskuren shi ne. Cikin tsananin ɓacin rai Jan ɗin ya riƙo hannuwan Ayyan suka shiga ciki saboda ya shafa masa magani, don ma wurin har ya ɗan zama jajir, kun san cewa ruwan zafi kuma ruwan ti mai kauri. Dukar da kai Series ɗin ta yi tana jiran sauran hukunci da zai biyo baya bayan wanda aka yi mata. Fawan ne ya soma magana. Fawan ne ya soma magana. "Ka fara tsallen kwaɗi daga nan har zuwa saman stairs, ka zagayo ta ɗayan stairs ɗin, ka kewaye falon gaba ɗaya. Haka za ka dinga yi har mu kammala cin dinner ɗinmu. Bayan nan akwai wankin motoci kusan guda 10 da suka yi ƙura sun jima a waje. A wanke su tsaf duk a cikin daren nan nake son hakan. Sannan ba shi kenan ba, gobe akwai wani horon." Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba jin irin wannan muguntar da Fawan ya tsara mata. Ta razana sosai saboda girman wurin. Babban tashin hankali shine ma tsallen kwaɗi a saman matattakalar bene har biyu. Ya abun ma zai kasance mata? Muryarsa ce ta katse ta. "Oya, start from now. We are waiting you. Banda ma tsayawa, if you do so, you will see the trouble." Tsugunawa ta yi ta fara tsallen kwaɗi, ta miƙe ta miƙa hanya ta tafi. Idanuwanta tab da hawaye, damuwa iri-iri ta shiga. Ta sha wahala fiye da tunanin mutum tun tana yi cikin jin daɗi, cikin jin daɗin rai, har ƙafafuwan da suka soma rirriƙewa, ga wani irin raɗaɗi da suke yi mata. Numfashinta ne ya soma fita a galabaice, amma haka ta jure ta daure ta ci gaba da yi. Lokaci guda ta haɗa jini da majina a fuskarta, hancinta ya soma bleeding, dama kuma tana yi in ta ji wuya. Babban tashin hankalin ma nan take period ta ta balle mata, jini ya soma zuba ta ƙasanta. Subhanallah. Tana jin ɗiɗɗigar wani abu ta cikin pant ɗinta yana gangarowa, amma bata san menene ba. Allah ya so wandon cikin baƙi ne, ba zai yi saurin bayyana ba. Shi dama jinin al'ada sometime baƙar wahala na kawo shi a time ɗin da ma baka yi tsammanin shi ba. Sam Junaid ɗin ya gaza ma samun natsuwa, ya rasa dalilin da ya sa ma yake jin tausayin Tukur ɗin mai aikin su. Ganin ba zai iya jure ganin wannan zaluncin na Fawan ba ya sa shi tashi cikin sauri ya bar tebur ɗin, duk da ma bai ƙoshi da abincin ba, ya miƙe.
Hanyar zuwa ɗakinsa yana hawa saman stairs ɗin suka ci karo da ita lokacin da take saukowa. Da ƙyar take numfashi kamar kwaɗo haka ta koma. Bin kafafuwansa ta yi da kallo, a hankali ta ɗago da idanuwanta waɗanda suka haɗa suka yi jajir ta kalle shi, shi ma a lokacin idanuwansa na kanta da take zunkuɗe take tsugunne, hannuwanta riƙe da kunnuwanta. Ido cikin ido suke kallon juna, ta zama gwanin ban tausayi baiwar Allah. Shi kuma a matsayin namiji yake kallonta, tsananin tausayi ne ya kama shi, a hankali ya furta, "I am sorry," cikin wannan sanyayyar muryar tashi. Yana faɗin hakan ya bi ta gefenta ya haye sama. Sai da kowa ya bar dining table ɗin, Fawan mugu yana nan zaune yana jira mai aikin nasu Tukur ya gama punishment ɗin da ya bashi, sannan su je ya nuna masa motoci da zai wawwanke duk a cikin daren nan kusan ƙarfe 9. Junaid tun da ya shiga room ɗinsa ya gaza samun natsuwa, tunaninsa yaron nan mai aikin su Tukur bai kamata a bar shi yayi wankin motoci cikin daren nan ba, saboda shi ma mutum ne kamar kowa. In akwai aka yi masa haka kan to ba yi masa adalci ba. Tunanowa ya yi da maganar babban yayansu, talaka da mai kuɗi duk ɗaya suke a wurin Allah, babu wani bambanci. Don haka ma kada ku kuskura don Allah ya ba ku wani matsayi a duniya ku ce za ku walakanta wanda ke ƙasa da ku, domin ba ku san ma wace rana zai yi muku a nan gaba ba. Kuma Allah zai iya karɓe wannan matsayi da kuke takama da shi ya bashi wannan wanda kuka kaskantar a ranar ya za ku yi? Kowa zai iya kuskure a rayuwarsa, amma a duk lokacin da wani ya yi maka ba daidai ba, ka zamto mai haƙuri da yafiya, domin Allah ma yana gafarta mana idan muka yi masa ba daidai ba. Sai mu 'yan adam za mu gaza yi ma haka, za mu gaza ma 'yan uwanmu haka, ba za mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Tuna wannan magana ya sa shi fita cikin sauri, cikin gaggawa yake saukowa daga downstairs. A lokacin har sai mata su a ƙasan last step ɗin bene ta faɗi. Shi kansa Fawan ɗin bai san hakan ya faru ba, saboda wayarsa yake ta faman daddannawa, bai ma san halin da yarinyar take ciki ba. Hankalin Junaid ɗin ba ƙaramin tashi yayi ba ganin yadda ma mai aikin nasu yake sume a kwance babu numfashi a tare da shi. Tsallake su yayi ya wuce inda Fawan ɗin ke zaune, sai faman murmushi yake yana daddanna wayarsa, da alama ma abin da yake yana yi masa daɗi. Kamar daga sama ya ji an fisge wayar daga hannunsa. Cikin sauri ya ɗago yana kallonsa ya ce, "Junaid, wannan wani irin abu ne zaka saka hannuwa ka fisge waya daga hannuna kamar ma wani tsaranka?" Harara Junaid ya wurga masa tare da cewa, "Ban sani ba, saboda tsabagen mugunta irin taka ka sa wancan mai aikin wahala wadda ma ta sa shi har ya suma, amma san ma baka ma damu ba." Tsaki Fawan ɗin ya sake tare da saka hannuwa ya karɓe wayarsa ya wuce ta gaban shi yana faɗin, "Matsalarsa ce." Binsa da kallo ya har ma ya shige bedroom ɗinsa. Ba yadda Junaid ɗin ya iya, dole ya koma inda Tukur ɗin ke sume, ya saka hannuwa ya ɗauke shi. San ma bai san ma ina ne ma inda ɗakin kwanansa yake a cikin gidan ba, amma ya san cewa ba zai wuce kwanar da ɗakin Azumi take ba. Kama hanyar yayi, ko nauyi ma baya ji, haka ya ɗauke ta kamar ma 'yar bebi. Cikin sa'a ya samu ɗakin, da ƙafarsa ya tura ƙofar ɗakin ya shiga da ita. A saman bed ɗin ya kwantar da ita. Ransa ne ya bashi ya ɗauko ruwa a firij ya zo ya yayyafa masa. Yana saka hannuwa zai buɗe ƙofar, idanunsa kai a jinin da ke hannunsa har sai da ma gabansa ya faɗi ras. Ya soma tunanin jinin menene wannan? Bin jinin da kallo ya tunani ya yi ko dai kansa ne ya bugu a yayin da yake sume a gefen style. Da haka ma cikin sauri ya soma hawa saman gadon inda ya kwantar da shi. A hankali ya saka hannuwansa yana tattare hular da ke kanta a ƙoƙarinsa na ya cire hular ya ga ta inda jini ke zuba. Can kuma ya fasa saboda ganin yadda fuskar Tukur ɗin ta dame da jini da majina. Hankicif ɗin ya zaro daga front pocket ɗin rigarsa ya shiga goge masa fuskarsa. Kwatsam gashin bakin da take mannawa a fuskarta ya goce saboda ya jiƙa ta. Gashi kuma dama can ba gam gare shi sosai ba, ruwa ya taɓa shi. Hankalin Junaid ba ƙaramin tashi yayi ba ganin ya cire wa Tukur ɗin gashin bakinsa, duk sai ma ya ji babu daɗi. Ya kai hannuwa domin ya gyara sai ya gama ya ɓalle gaba ɗaya. Da ya ƙura ido yana kallon ƙasan hancin sai ya gane cewa dama babu gashin bakin, kawai an sanya ne. Saboda babu hudojin gashi a wurin, sai kansa ya ɗaure ya gaza gane menene dalilin liƙa gashin baki kuma. Taɓe bakinsa ya alamar I don't care. Ci gaba da gogewa yayi yana haƙawa sai ga gashin gira ma da aka liƙa masa shi ma ya zame gefe guda. Tashin hankali a fili yake cewa, me ke faruwa wai? Hannunsa ya saka ya ciro gashin girar duka guda biyu. Nan take asalin jagirar mai kyau ga tsari nan ta bayyana. Natsuwa yayi ya ƙura wa face ɗinta idanuwa sai ya ga fuskar tata ta koma mace sak.
Kansa ya gama ɗaurewa, ya sanya gashin girar da na bakin ya yi cikin, ya sanya su a cikin handkerchief ɗinsa, ya naɗe su ciki, ya ajiye a gefen bedside drawer ɗinta. Ya jima yana kallon wannan kyakkyawar fuskar, har a lokacin bai kawo wa ransa cewa mace bace bai, sai da ma ya saka hannuwa ya tumbuɗe hular da ke kanta. Nan take gashin kanta ya tarwatse, ya warwaro har saman shoulder ɗinta mai kyau ga launin laushin gaske. Nan fa Junaid ɗin ya yi zuru yana ganin wannan ikon Allah. Ikon Allah, wonder shall never end. Ganin ta soma motsi za ta farka ya saka shi yin wuf, ya dira daga saman bed ɗin, ya ɓoye a bayan curtains ɗin ɗakin. Bude idanuwanta ta yi waɗanda suka cika tab da ƙwalla, sun yi jajo, sun ƙanƙance. Wani irin raɗaɗi take ji a marata. Gashi san ma babu ƙwarin jiki a tattare da ita. Wata iriyar kasala ce ta dabaibaye ta, a galabaice ta miƙe tana zubar da hawaye. Yunkurawa ta yi tare da ɗan matsawa gefe, nan take jini ya malale a saman bedsheet ɗin ya ɓaci sosai. Wani irin mugun bugu zuciyarta ta yi mata, saboda ita san ma bata san jinin menene ba. Saboda bata taɓa yin sa ba, wannan ne karo na farko a wannan shekaru nata na shekaru 17 ta fara jinin al'ada. Lokaci guda ta fashe da matsananciyar kuka ganin jini ɓaro-ɓaro na fitowa daga jikinta. Cikin kuka take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan na mutu, wayyo Allah na, wannan wani irin ciwo ne na ji haka, na san mutuwa zan yi, shikenan zan mutu ban kalli ƴan uwana ba." Tashi ta yi a firgice tana saka hannuwa tana cire zanin gado, ta nannaɗe shi ta ajiye shi a sannan. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta, ta zabura kamar ma wata mahaukaciya, ta ma rasa ma me za ta yi guda ɗaya. Cikin toilet ɗin ta shiga tana kuka baƙin ciki. A jan zuciya Junaid ya saki, har yanzu ya gaza gaskata abin da idanunsa ke gane masa. Shin wai menene wannan Tukur ɗin mai aikin mu koko me yake nufi ne? Shin ko ma mace ce? Kamar mace kamar nake gani fa. Oh my God. Mafarki nake ko da gaske? Ko dai idanuwa na nake nufin min hakan? Ta ya Tukur ma mai aikin mu zai kasance mace? Ya jefa ma kansa wannan tambayar, shi kaɗai yake jefa ma kansa tambayoyi. Yana nan tsaye laɓe a bayan labule yana jiran fitowarta saboda ya gane wa kansa zahirin abin da ke faruwa, shin hakan ne? Sai kuwa tamkar ranta zai fita saboda tsoron jinin da ta gani, ga kuma ma ƙyanƙyami da ya kama ta. Cire wandon jikinta ta yi, sannan ta cire rigar ma, hannunsa ta saka ta ɓaɓɓalle abin da take matse ƙirjinta da shi, ta yi wurgi da shi. Ta firgita da ganin yadda jinin yake gangarowa tsakankanin cinyoyinta. Kai ka ce famfo ma aka buɗe, jini ne ke fita har da guda-guda. Cikin tsananin tsoro ta ƙarasa gaban famfo ta shiga dambe da jinin nan take. Dole sai ta dakatar da shi ita ala dole. Tana wankewa yana sake kwaranyowa kamar ma ana ingiza shi. Ganin ya ƙi tsayawa ya sa ta dakata. Ta zunkuɗa ta tsuguna a wurin tana kuka. Sannan ta yanke shawarar kawai ta koma cikin bedroom ɗinta ta samu wani abu ta cusa a wurin. San mata ma manta cewa fan ɗinta ɗaya ne kuma ma ya ɓaci shi ma. Ko da me ma za ta saka ta tare oho. A haukace ta fita cikin sauri. Junaid ɗin ya rufe idanunsa tare da jan labule ya rufe baki face ɗin shi. Bai jin daɗin tsayawa ba saboda ya ga abun da yake haramin gari, san ma babu kaya a jikinta. Jikinsa ne ya soma kyarma, nan take dinga jin zuciyarsa na tashi. Yanzu ya tabbatar wa kansa cewa Tukur mai aikin su zan kaɗaɗɗiyar budurwa ce ba namiji ba. Shigar maza kawai take saboda wani dalili nata. Bude wardrobe ɗin ta yi saboda rashin natsuwa, duk ta watso da kayan da ke a ciki, ga labulen ɗan. Wai me yake faruwa ne? To bari mu dakata dai a nan gurin kamun nan mu fara ture-ture da magana ɗin da shirme-shirme. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance littafi na 11.